To yan uwa musulmi, a tara hankali a natsu, tambayoyi ne guda 13 a dangane da azumin watan Ramadan, wanda sanin kowace tambaya daga cikin 13 nan ya kamace ka, ka yawajabce ka, ka sani ka sanar da iyalinka, ki sani ki sanar da 'ya'yanki, ka sani ka sanar da wanda duk kake tare da shi. Inda azumin ne yake kawo jiki, ya kamata a ce wa'innan tambayoyi ka kwankwance su da kyau da kyau, baka da shakku a cikin amsoshinsu. Tambaya 13 ce, zan fara ardinsu, zan gabatar da su, daga baya sai na zo na yi warwara. Misali, in na ce tambaya ta farko tana cewa kaza kaza kaza, to in na tashi kawai zan ce amsar tambaya ta farko, ba sai kuma na maimaita abin da tambayar ta ce ba, da fatan an fahimta. Za mu ɗan ja faka-faka haka saboda lokaci, kada bidiyon namu ya nauyi. Tambaya ta farko, mutum ne sha'awa ta kama sa a cikin watan Ramadan har sai da ya fitar da wani abu daga gabansa, menene hukuncinsa? Ta biyu, me ake nufi da azumin Ramadan? Ta uku, menene hukuncin cin abinci ko abin sha ko shan abin sha a cikin yinin azumin Ramadan? Ana cikin azumi mutum ya ci ko ya sha, me hukuncin wannan azumi nasa? Ta huɗu, menene hukuncin mace mai azumi sai kuma ga al'ada ta faɗo mata, ma'ana jinin haila? Ta biyar, wace aya ce aka ambaci azumin Ramadan a cikinta a Alƙur'ani? Wace aya ce wannan ayas? Ta shida, yaushe ganin jinjirin watan Ramadan yake tabbata? Daga yaushe ake fara ganinsa? Ta bakwai, watan Ramadan wata na nawa ne a cikin watannin hijiriya? Ta takwas, mutum ne mafarki kuma ya yi maniyi a cikin yinin azumin Ramadan, to me hukuncinsa? Menene hukuncinsa? Ta tara, mutum ne ya maziyi a watan Ramadan, yaya hukuncin azuminsa yake? Ta goma, menene hukuncin mutumin da bai iya azumi sai da baƙar wahala saboda ciwo? Ta 11, idan mai jego ta ji tsoron wahala ga kanta da kuma ɗanta, dan sai ta ci ɗan zai samu, za ta iya barin azumi ta ci abinci ko koya za ta yi? Ta 12, a kan wa aka wajabta yin azumin watan Ramadan? Ta 13 ta ƙarshe, mace mai ciki shin za ta iya barin azumi saboda gudun wahala ga kanta da kuma ɗan da ke cikin cikinta? Uku haka nan za a dinga ƙarfa-ƙarfa ana wannan azumi. To ga warwara na tambayoyinku, Allah ya mana muwafaka. Amsar tambaya ta farko, mutum ne sha'awa ta kama sa a cikin watan azumin Ramadan har sai da ya fitar da wani abu, menene hukuncinsa? To idan maziyi ne ya fita, shi maziyi shi wani ruwa ne mai yauƙi mara kauri da yake fita yayin sha'awa ko kallace-kallacen mata ko tunani na sha'awa da wani abu mai kama da wannan. To idan namiji ko mace wannan, azuminsa yana nan, sai dai ya kula ya daina ganganci, don hakan zai iya kai shi ga yin kafara. Don in ya wuce gona da iri maniyi zai fita, in maniyi ya fita kuma to ya ɓallo ruwa. Haka ne? Amsar tambaya ta biyu wadda aka ce me ake nufi da azumi? Abin da ake nufi da azumi shine kamewa daga cin abinci ko shan abin sha da kamewa daga sha'awa tun daga bullowar alfijir na wannan rana har zuwa faɗuwar rana. Ka haramta ma kanka ci da sha da sha'awar rayuwarka ta gabanka. Sai ta nawa? Sai ta uku. Amsar tambaya ta uku wadda aka ce menene hukuncin cin abinci ko abin sha a cikin yinin Ramadan amma da mantuwa? Mutum ya manta ashe azumi yake yi, ikon Allah, sai ya ɗan ci wani abu, ya ɗan tauna wani abu, ya ɗan surɓi wani abu ya sha haka. To menene hukuncin wannan azumi?
Azumi yana nan lafiya lau, za a kammala azumin wannan yinin tare da shi, illa iyaka bayan sallah zai rama wannan azumin guda ɗaya. Sai amsar tambaya ta biyar wadda aka ce wace aya ce aka ambaci watan azumin Ramadan a cikinta a Alƙur'ani? To wannan aya ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Wannan aya ita ce jama'a. Sai amsar tambayar mu ta shida wadda aka ce yaushe ganin jinjirin watan Ramadan yake tabbata, ma'ana daga yaushe ne za a iya ganin jinjirin watan Ramadan? To ga amsa, ganinsa yana tabbata ne idan watan Sha'aban ya ƙare bayan faɗuwar rana, to insha Allah za a iya ganin jinjirin watan Ramadan. Sai amsar tambaya ta bakwai wadda aka ce watan Ramadan shin wai wata na nawa ne a lissafin watannin hijiriya? Shin wata na biyu ne, na uku ne, na tara ne, na 10 ne? Eh, lallai shine wata na tara a lissafi. Aka ce Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Thani, Jumada Ula, Jumada Akhir, Rajab, Sha'ban, Ramadan. Haka ne? Sai amsar tambaya ta takwas wadda aka ce mutum ne mafarki yana azumi, mafarkin nan kuma sai ya maniyi a cikinsa, mafarki irin na sha'awa na mata kenan, ya hukuncin azuminsa yake? Amsa shine zai yi wanka, ko ba haka bai tsaftace jikinsa daga wannan najasa, ya zauna ɗahiri domin yin salloli, ko kuma azuminsa yana nan lafiya lau ikon Allah, tunda mafarki ne ba shi ya ƙirƙiro shi ba. Sai kuma amsar tambayar mu ta tara wadda aka ce mutum ne ya yi maziyi a watan Ramadan, yaya hukuncin azuminsa yake? Ya dinga kallon mata, ya dinga motsa sha'awar shi, ya dinga yin abubuwa iri-iri har wannan ruwa ya fito mai yauƙi a gabansa, yaya hukuncin azuminsa yake? Azuminsa yana nan lafiya lau, amma idan ya maniyi zai rama shi, azumi ya lalace, kuma ya yi 60 a jere, akwai kafara tare da shi. Tambaya ta 10 ga amsar ta wadda aka ce menene hukuncin mutumin da bai iya azumi sai da bakar wahala saboda ciwo? Amsa shine zai bar shi har sai ya sami lafiya. Idan kuma ba a warkewa, an samu tajriba, wane bai warke ba, wance bata warke ba, wane bai warke ba, wance bata warke ba, da shi aka mutu, ko kuma ana nan shekaru aru aru, kuma labari ya intishari a duniya cewa ciwo ne dama mai matsananciyar wahala wajen waraka, to kawai shi kenan sai a dinga ciyarwa, sai a dinga ciyarwa, a kyala azumin baki ɗaya. Sai amsar tambaya ta 11 wadda aka ce idan mai jego ta ji tsoron wahala ga kanta da kuma ɗanta da ke cikin cikinta, shin za ta iya barin azumi ta ci abinci? Amsa shine ƙwarai da gaske. Yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah sauƙi yake nufin ku da shi ba tsanani ba. Addini yusrun, addinin Allah sauƙi ne da shi. Za ta iya barin azumi ta ci abinci, ƙwarai da gaske, ta bar azumin ta ci abinci, haka ne? Sai ta ciyar, za ta yi ciyarwa. An fahimta ko? Ciyarwar nan kuma mudu ɗaya za ta dinga badawa a kowane yini. To, sai tambaya ta 12, amsarta akan wa aka wajabta yin azumi? Amsa shine akan baligi, mutum baligi, mace baliga, mai hankali, mai lafiya, ba kuma matafi ba, tafiyar da zai zama cewa da wahala a cikinta.
Idan tafiya nisan ta kai kilomita 48 kuma ya zama na tafiya ce wadda akwai wahala, nau'in wahala ta tare da ita, to sai a bar azumin. Bayan sallah in aka samu zama sai a rama a hankali a hankali. Haka ne? Na'am. Amsar tambaya ta 13: shin mace mai ciki za ta iya barin azumi saboda gudun wahala ga kanta da kuma ɗanta? Amsa shine ƙwarai da gaske za ta iya barin azumi domin kanta da kuma ainihin ɗanta da ke cikin cikinta, sai ta samu shi ma zai samu. Rashin cinta rashin lafiyarsa ne, lafiyarsa kuma ake so ya zama mutum sahihi lafiyayye, ya zo ya ƙara yawan masu Allahu Akbar a ban ƙasa, ba ta kashe shi ba. Jama'a, nan ne ƙarshen wa'innan tambayoyi masu munasaba da azumin Ramadan. Nan suka zo ƙarshe, da fatan an fahimta kuma an ji daɗin shirin. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. To sai ta 14, matar da mijinta, ban ambata ta a farko ba amma ga ta ta faɗo, ya kamata a riskar. Matar da mijinta ya mata ƙarfa-ƙarfa a watan azumin Ramadan ya sadu da ita, to me hukuncin azuminta? Za ta rama guda ɗaya bayan sallah, shi kuma kafara da ramuwa ta waje bakan shi, ta ba ta da laifin komai, kuma ta kai ƙarar shi ga mahukunta. An fahimta ko? Shin mace za ta iya ɗanɗanar gishiri wanda ta zuba abinci tana azumi, ta ji shin gishirin nan ya je ya ɗan kama ko bai kama ba? Za ta iya ta ɗan sa a kan harshe ta ji yanayin shi, ta tsotso ta tsotso ta zidda, ta sa ruwa ta kuskure, ba laifi. Shin ya halatta mai azumi ya zauna wurin hayaki? Eh, wanda zama wurin hayaki ya zame mata dole ko ya zame masa dole, to babu laifi. Da zama wurin ƙura da wurin da ake niƙa ko awon siminti, ƙura na tashi, duka ba laifi, saboda ai sana'a ce ta mutum bayan da ya iya. Ƙwarai da gaske ya halatta. Majina fa tana ɓata azumi? Majina ba ta ɓata azumi. Za ka iya kako ta ka zidda, za ka iya kako ta in ka so kai cikinka da ita lafiya ne. An fahimta ko? Ƙwarai da gaske. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Haka kuma duk abin da aka yi amfani da shi sai aka ji shi a maƙoshi ko ya zo uwar hanji, to ya ɓata azumi. An fahimta ko? Illa iyaka in cikin dare aka yi amfani da shi ɗaya za a rama ba kafara, za a rama azumi bayan sallah kawai. An fahimta ko? To Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allah ya karɓi ibadunmu, azumi, zakka, qiyamu Ramadan, tarawihi da sauran nawafil da duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu kabuli a cikin su, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu rahamarsa da gafararsa da ‘yantawarsa da yake baiwarsu yake kwararo su a wannan wata mai shirin kamawa, watan Ramadan, ko kuma ma wanda ya kama, inda kullu ma huwa atin bi qarib, duk abin da zai zo kusa yake, wa kullu qaribin madin, duk abin da yake kuma kusa ya ma wuce. Allah ya sanya muna cikin masu azurta da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.